Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin Mahangan Tsaro, shiri da kan karɓi ta goma shi daga ainihin rundunar tsaron Najeriya. Sunana Muhammad Iskil Abdullahi. Tare nake yau kamar kullum da wanda ke kai goro ya kai mari tsakanin gidan talabijin na Tozali TV International da rundunar tsaro da harkokinsu, Saifuddin Lawal Madaci. Barka da zuwa.
To, barka da Malam Muhammad.
Za mu shiga cikin shirin kai tsaye, inda sojoji suka ceto ɗalibai da malamai da aka yi garkuwa da su har su 44 a jihar Oyo bayan gagarumar aiki na haɗin gwiwa da aka yi. Saifuddin, wannan al'amari ya tada hankali ƙwarai da gaske kuma, amma alhamdulillah, ga cikin ikon Allah al'amarin ya zo ƙarshe. Abin yake ne?
To, wato ka san dai biyo bayan matsin lamba da aka sha, aka yi ta kai goro ana kai mari dangane da sace waɗannan ɗalibai da malamansu a jihar Oyo, wanda ya janyo wa ita gwamnatin tarayya matsin lamba, ya janyo wa su wato a rundunonin tsaron Najeriya matsin lamba da dai sauran wato fannoni na tsaron Najeriya, wanda ake ganin cewa sakaci ne a gurinsu ya sa aka sace su, kuma sun kasa yin wani abu da zai sa 'yan Najeriya su tabbatar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ɗauko yaran nan ko kuma wajen dawo da ɗaliban nan da kuma malamansu daga hannun 'yan ta'adda. Kasan a baya can an sha ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ta bayar da wato kwanaki ko kuma wa'adi na cewa idan ba a ceto su a wannan lokacin ba, to ai kaza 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 kaza. To kuma sai gashi dai duk bayan waɗannan cece kuce da aka yi ta yi, daga ƙarshe dai Allah ya yi ikon sa rundunar sojojin Najeriya ta samu nasarar ceto waɗannan bayan Allah, ɗalibai da malamansu, kuma suna cikin ƙoshin lafiya ba tare da ko da wato wani abu ya shafi waɗannan ɗalibai ba, in banda guda ɗaya wanda aka kashe tun lokacin fara abun da aka nuna kamar misali kan cewa shin gwamnati kuna ganin da wasa muke yi, to bari mu fara nuna misali akan wannan. Shine kaɗai aka bayyana cewa ya rasu, amma in banda shi duk yadda aka ɗauke su haka aka dawo da su. Kuma bayan dawo da su an killace su, an kai su wuraren da za su karɓo a kulawar lafiya kafin a tabbatar da ingancin lafiyarsu, sannan aka miƙa su ga iyalansu. A bayan miƙa su ga iyalansu, an ga shugaban ƙasa ya fito ya jajirta ko kuma ya jaddada godiyarsa da kuma nuna farin cikinsa dangane da irin namijin ƙoƙarin da ita rundunar sojin Najeriya ta yi wajen kuɓutar da waɗannan ɗalibai, inda a gefe guda kuma an ga a baya-bayan nan a ƙungiyar sanatoci, ko in ce a 'yan majalisun dattawa, sun bayar da wani tagomashi har na naira miliyan 50 domin bayarwa ga su waɗannan waɗanda aka sace, wanda ana ganin cewa kowane yaro zai iya samun tagomashi a waɗannan kuɗaɗe da aka samu, ko kuma iyalan waɗanda aka sace ɗin za su samu tagomashi kan waɗannan kuɗaɗe da aka bayar. A koda yaushe a hedikwatar tsaron Najeriya na ci gaba da jaddada cewa fa ita tana aiki tuƙuru domin ganin cewa ta kawo ƙarshen matsalar tsaro, sai dai abubuwan da suke biyowa baya ko barazanar da take biyowa baya, wani lokacin akan sami gibi na samun bayanan sirri akan lokaci da kuma kayayyakin aiki da ya kamata su yi aiki yadda ya kamata da sauran batutuwa da za su ƙara wa dakarunsu ƙarfin gwiwa wajen yin abubuwan da suka dace yayin tunkarar 'yan ta'adda. Amma alhamdulillahi, kaga dai namijin ƙoƙarin da ita rundunar tsaron Najeriya ta yi wajen kuɓutar da waɗannan mutane wanda suka janyo cece kuce da matsin lamba a Najeriya da dai sassa daban-daban na ƙasar nan.
To, bari mu ɗauki rahoton.
A nan za mu ji cewa rundunar sojin Najeriya ta sanar da ceto ɗalibai da malamai guda 44 da aka sace daga ƙaramar hukumar Oriire ta jihar Oyo bayan wani gagarumin samame na haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka shafe sama da wata guda suna gudanarwa a dajin Old Oyo National Park da wasu sassan ƙasar nan. Ga ci gaban rahoton. Hedikwatar runduna ta biyu ta sojojin Najeriya ta sanar da nasarar ceto jimillar ɗalibai da malamai guda 44 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa.
Da su daga ƙaramar hukumar Orire ta jihar Oyo a ranar 15 ga watan Mayun shekara ta 2026. A cewar sanarwar, an samu nasarar ceton ne a ranar 10 ga watan Yulin shekara ta 2026 bayan wani samame na sirri da aka tsara cikin tsanaki tare da aiwatar da shi ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan runduna ta biyu da sojin Najeriya da ke Ibadan, Manjo Janar CR Nnebeife. Sanarwar ta ce aikin ya gudana ne da haɗin gwiwar ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, musamman cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa NCTC, da hedikwatar tsaro ta Najeriya, tare da rundunonin musamman na sojin ƙasa, sojin ruwa da kuma sojin sama, da rundunar 'yan sandan Najeriya, da kuma hukumar tsaro ta DSS, da hukumar leƙen asiri ta ƙasa wato NIA, da kuma hukumar NSCDC, da sauran hukumomin tsaro, tare da haɗin gwiwar 'yan banga, mafarauta da jami'an Amotekun. Rahoton ya bayyana cewa aikin ya ɗauki sama da wata guda, inda jami'an tsaro suka mayar da hankali wajen gano shugabannin ƙungiyar 'yan ta'addan da suka shirya satar ɗaliban da malamansu, tare da tarwatsa hanyoyin sadarwarsu, hanyoyin samun kayan aiki da masu basu bayanan sirri, da kuma gano maɓoyarsu da ke cikin dajin Old Oyo National Park. A yayin gudanar da samamen, jami'an tsaro sun kama mutane da dama a jihar Oyo da kuma wasu jihohin Najeriya. Sanarwar ta ce waɗannan kamen sun tarwatsa tsarin ƙungiyar gaba ɗaya tare da jefa ta cikin matsin lamba mai tsanani, wanda daga ƙarshe ya sa ƙungiyar ta saki ɗaliban da malamansu ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. Rundunar ta kuma bayyana cewa da a ci gaba da gudanar da wasu ƙarin ayyukan tsaro. Hedikwatar rundunar ta bayyana cewa an tsara tare da aiwatar da aikin cikin matuƙar tsantseni domin kaucewa jefa rayuwar ɗaliban da malamansu cikin haɗari ko haifar da asarar rayukan fararen hula. Sai dai ta tabbatar da cewa wasu jami'an tsaro sun yi asara yayin gudanar da wannan aiki, ko da yake bata bayyana adadin waɗanda abin ya shafa ba. Sanarwar ta ƙara da cewa a halin yanzu ɗaliban da malamansu da aka ceto suna karɓar kulawar likitoci a wani asibiti da ba a bayyana sunansa ba, kuma daga bisani za a miƙa su ga gwamnatin jihar Oyo domin a haɗa su da iyalansu. Babban kwamandan runduna ta biyu, Manjo Janar CR Nabife, ya miƙa godiyarsa a madadin dukkan hukumomin tsaro da suka shiga aikin ga shugaban ƙasa kuma babban kwamandan rundunar sojin Najeriya Bola Ahmed Tinubu bisa jagorancin goyon baya da tanade-tanaden da suka taimaka wajen samun nasarar wannan aiki. Haka kuma ya gode wa gwamnan jihar Oyo, Injiniya Seyi Makinde, da al'ummar jihar bisa ci gaba da baiwa jami'an tsaro cikakken haɗin kan, musamman a lokacin gudanar da wannan aiki. Bugu da ƙari, ya yaba wa mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu da ministan tsaro da kuma babban hafsin sojin ƙasa da sauran shugabannin rundunonin tsaro da sufeto janar na 'yan sanda da daraktocin janar na DSS da kuma NIA da shugabannin sauran hukumomin tsaro, sufeto janar na 'yan sanda da daraktocin janar na DSS da kuma NIA da shugabannin sauran hukumomin tsaro bisa goyon baya da kuma kyakkyawar haɗin kai da suka nuna, wanda ya tabbatar da nasarar gudanar da aikin cikin tsari. A ƙarshe, rundunar ta gode wa kafafen yada labarai da ɗaukacin al'ummar Najeriya bisa goyon baya, fahimta da kuma amincewa da suka baiwa tsarin tsaron ƙasar. Ta kuma yi kira ga 'yan ƙasa da su ci gaba da kasancewa masu lura tare da baiwa jami'an tsaro sahihan bayanan sirri cikin lokaci domin ƙarfafa ƙoƙarin kare rayuka da dukiyoyin al'umma a faɗin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Baba Malam, labaran Tozali TV.
To madalla, bari mu je rahotonmu na biyu, inda hedikwatar tsaro ta Najeriya ta gudanar da taron dabaru da tsoffin sojoji domin inganta jin daɗin su sojojin.
To kasan a baya-bayan nan an sha samun matsaloli na tsaffin sojoji za su hidimta wa ƙasa, su sadaukar da rayukansu, waɗanda suka tsira kuma suka yi ritaya daga aiki, ya zama na cewa abin da za su ci ya gagare su, sana'ar da za su yi ya gagare su, gidajen da za su zauna ya gagare su, kuɗin makarantar yara ya gagare su, da dai sauran fannoni da suka shafi rayuwa da ake gudanarwa ta yau da kullum. To biyo bayan irin waɗannan abubuwa ne sai ita hedikwatar tsaron Najeriya ƙarƙashin jagorancin babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, sai ya bijiro da wani tunani da wani shiri na cewa to ya kamata abu irin waɗannan tsofaffin sojoji a ga menene yake damun su, kuma a ga da me za a iya taimaka musu. Shine aka bi su aka ga cewa akwai buƙatar.
Koyar da su irin sana'o'in dogaro da kai da bayan an kammala za a ba su jari a su je su ci gaba da gudanar da irin waɗannan sana'o'in domin su inganta tattalin arzikinsu da na iyalansu, kuma su tallafa wa ma ƙasa ga baki ɗaya wajen inganta tattalin arzikinta, saboda a jikinsu za a iya samun harajin da za a iya fitarwa, kuma za a iya samun wasu abubuwa da za su yi na kai yara makaranta, su biya kuɗin makarantu, duk ya je hannun gwamnati, kuma yana ɗaya daga cikin kuɗaɗen a shige da fice da ita gwamnati take samu ta aiwatar da ayyuka da dama. To biyo bayan irin waɗannan tunanin ne aka gudanar da waɗannan shirye-shirye, wanda kuma ana ganin cewa sama da tsofaffin sojoji da dama sun amfana da wannan shiri kuma sun ji daɗinsa, inda wasu suka bayyana cewa inda ana samun irin waɗannan abubuwan da ba a samu kai a cikin halin da aka tsinta a baya ba na tagayyara da kuma koma baya da barace da wasu daga cikin jami'an sojojin Najeriya idan sun yi ritaya suke yi saboda rashin samun tagomashin da ya kamata a ce sun samu. Wannan ya ƙara wato fito da ƙudurin ita rundunar sojojin Najeriya fili wajen inganta wato jami'anta waɗanda suke aiki da kuma waɗanda suka yi ritaya suka hidimtawa ita ƙasa.
To bari mu ɗauki wannan rahoto.
Hedikwatar tsaron Najeriya ta shirya wani taro na yini guda tare da shugabannin ƙungiyoyin tsofaffin sojoji domin ƙarfafa jin daɗinsu, haɗin kai da kuma ci gaba da bayar da gudunmawa wajen gina ƙasa. Taron ya jaddada haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin tsofaffin sojoji tare da ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da baiwa matasa shawara da kuma tallafawa shirye-shiryen zaman lafiya da inganta haɗin kan ƙasa da zaman lafiya baki ɗaya. Hafsat Ibrahim na da cigaban labarin.
Taron ya gudana ne a hedikwatar sojoji da ke Asokoro a babban birnin tarayya, ƙarƙashin jagorancin Babban Hafsan Tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, tare da haɗin gwiwar ƙungiyar tsofaffin hafsoshin sojan ƙasa da na ruwa da ma na sama gaba ɗaya. Da yake jawabi a madadin Babban Hafsan Tsaron, Babban Hafsan Ayyukan Tsaro na Najeriya, Mejo Janar Jamal Abdulsalam, ya ce hedikwatar tsaro za ta ci gaba da buɗe ƙofofin tattaunawa da tsofaffin sojoji domin magance matsalolinsu ta hanyar fahimtar juna da haɗin kai. Ya bayyana cewa kula da walwalar tsofaffin sojojin Najeriya na ɗaya daga cikin manyan manufofin hedikwatar ta tsaro, yana mai tabbatar da cewa ana ci gaba da aiwatar da matakan da suka dace domin tabbatar da ƙarin albashi da gwamnatin tarayya ta amince da shi tare da daidaita fansho bisa tanadin doka. Ya kuma yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa ƙoƙarin sa na inganta walwalar jami'an rundunar soji, tare da kira ga tsofaffin sojoji da su ci gaba da nuna haƙuri da biyayya da kuma kishin ƙasa cikin ɗa'a da ɗabi'a, inda ya tabbatar musu da cewa hedikwatar tsaro za ta ci gaba da inganta harkokin kiwon lafiya da biyan fansho a kan lokaci da kuma samar da ingantattun shirye-shiryen jin daɗi ga tsofaffin sojoji gaba ɗaya. Taron ya kuma jaddada muhimmancin haɗin kai tsakanin ƙungiyoyin tsofaffin sojoji tare da ƙarfafa musu gwiwa don su ci gaba da bawa matasa shawara da kuma tallafawa shirye-shiryen da ke inganta haɗin kan ƙasa da zaman lafiya. Hafsat Ibrahim a labaran Tozali daga jihar
To madalla, yanzu kam za mu tafi wani labari mai daɗi. Aka ce wato shugaban rundunar sojojin ƙasa, wato Chief of Army Staff kenan, ya ƙaddamar da gidan RSM, kamar gidan Samanja kenan, ya kuma sake jaddada ƙudurin inganta walwalar sojoji baki ɗaya.
To kasan a baya akwai rahotanni da dama da muka yi ta zuwa na samar da gidaje ga manyan sojoji na Najeriya, ba ƙanana ba. A wani lokacin ma kuma an sa da ƙanana a ciki, amma lokacin a wannan abubuwan dubu su kankama ba. Amma dai wanda muka je idan ya shaida shine na manyan sojoji, wanda gidaje ne ciki da falo da ɗakuna da toilet da kicin da dai sauran abubuwan da ake buƙata masu kyan gaske, da wurin parking na mota, har da wurin da wato mota ba za ta sha rana ba misali. Kuma sai aka haɗa abin da mortgage bank, wato wani banki ne da yake samun ko kuma yake samar da gidaje.
Wanda kuma masu arha ne, masu rahusa, wanda mutum zai iya biya cikin ɗan wani lokaci misali. To kuma su aka ba wa kwangilar gin wannan ayyuka, suka yi kuma suka tabbatar da abubuwa sun daidaita, aka kawo aka kaddamar, aka bayar da kiyakiyai ko kuma makullin waɗannan gidaje ga su sojojin da aka samarwa. To biyo bayan wancan abu da aka yi ne, shi ma babban hafsan sojin ƙasa, wato Laftanar Janar Waidi Sha'ib, ya ga cewa to ai akwai buƙatar yin haka. Akwai jami'an sojoji da dama waɗanda ƙanana ne suke cikin wani mummunan yanayi na haya da kuma rashin tabbas ma idan sun kammala aiki to ina za su samu gidajen da za su zauna da iyalansu ba tare da an kai ruwa rana ba. Ya ce to bari a samo irin waɗannan tsare-tsare a samar wa su sojoji gidaje wanda hankalinsu zai kwanta yayin da suke filin daga, ba za a ce kaza ya faru ba, kaza ya faru ba. Sun san suna da gidaje kuma gidajen nan iyalansu ne a ciki, kuma duk kansu sojoji ne. Ba za a ce akwai wani mutum da zai kutso daga baya ba wanda zai iya kawo matsala, musamman ma a samu wani mai mummunan hali da 'ya'yansu za su yi cuɗanya da su su koya ba tare da sun sani ba. To kaga wannan yake nuna cewa har yanzu dai akwai ci gaba wajen tabbatar da walwalan jami'an sojoji da kuma inganta rayuwarsu ta irin waɗannan fannoni na samar musu da idin a muhalli, wanda daman ga ma'aikaci ma ga baki ɗaya, ba ga jami'an sojoji ba, babban abu mai mahimmanci shine muhalli. Idan ka mallaki muhalli, dukkanin wasu abubuwa da zaka mallaka zaka ga masu sauƙi ne wanda ba su taka kara ya karya ba. Amma muhalli shine babban abu wanda yake ciwa ma'aikaci tuwo a ƙwarya ya gama aikinsa ba tare da ya mallaki muhalli ba. Kaga wannan zai bayar da dama cewa sojoji da dama za su mallaki gidaje kuma za su yi farin ciki a daidai wannan lokaci da aka bijiro da wannan shiri.
To bari mu duba ɗauki wannan rahoton, in muka dawo sai mu tafi hutun rabin lokaci, ku biyo mu.
To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ta sake jaddada ƙudurinta na inganta walwalar jami'anta ta hanyar ƙaddamar da sabon gida, wato sabon gidan zama da aka gina wa Regimental Sergeant Major, wato RSM, a headquarter Brigade ta 51 Signal da ke Ribadu Cantonment a Kaduna. Aikin na cikin shirin na musamman na ayyuka na babban hafsin soja na ƙasa, wanda ke da nufin inganta yanayin rayuwar jami'an soji da kuma ƙara ingancin ayyukansu a dukkan sansanonin sojin. Adam Muhammad ne ya haɗa mana rahoton.
Sabon gidan da aka ƙaddamar domin Regimental Sergeant Major na Brigade ta 51 Signals wani muhimmin ci gaba ne a ƙoƙarin rundunar sojojin Najeriya na ci gaba da zuba jari wajen inganta walwalar jami'ai da bunƙasa kayayyakin more rayuwa. An ƙaddamar da ginin ne a madadin babban hafsan sojojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shu'aibu, ta hannun babban kwamandan rundunar ta ɗaya ta sojojin Najeriya kuma kwamandan Operation Fansan Yamma na sashi na ɗaya, Manjo Janar Abubakar Wase, wanda Brigadier General Timothy, babban hafsan rundunar ta ɗaya, ya wakilta. Ana sa ran sabon gidan zai samar da ingantaccen muhalli ga manyan jami'an soji masu mukamin non-commissioned officers. Da yake jawabi a wajen ƙaddamarwa, Brigadier General Timothy ya ce rundunar sojin Najeriya na ci gaba da baiwa walwalar jami'anta fifiko, yana mai cewa ingantattun gidaje na ƙara ƙwarin gwiwa, ladabi da kuma ingancin gudanar da ayyuka. Ya buƙaci wanda zai amfana da gidan ya kula da shi yadda ya kamata, yana mai jaddada cewa kiyaye kadarorin rundunar alhaki ne ga kowa. Shi ma kwamandan Brigade ta 51 Signals ya gode wa babban hafsan sojin ƙasa bisa amincewa da aikin tare da tabbatar da cewa za su kula da ginin yadda ya kamata kuma za a yi amfani da shi yadda ya dace. Muhammad Adamu daga Kano a Najeriya.
To madalla, yanzu kam za mu tafi hutun rabin lokaci, ku jiraye mu.
Ina mutanen da ke jin takaicin samun sahihan labarai da harshen Hausa a gidajen talabijin na duniya? Gidan talabijin na Tozali na muku albishirin samun cikakkun labaran duniya da ɗumi su kan abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya, ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya. Muna kawo muku labarai haɗi da rahotanni daga sassa daban-daban na Najeriya domin jin irin wainar da ake toyawa a fagen siyasa, zamantakewa, addini, al'ada da dai sauransu. Gidan talabijin na Tozali na kawo muku labaran rana a kowace rana Da misalin ƙarfe 1:30 tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Juma'a, sai kuma labaran dare da misalin ƙarfe 9 na daren kowace rana daga Litinin zuwa Asabar. Ku kasance da Tozali TV domin jin sahihan labaran duniya, faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Haka zalika muna wallafa muku labarai da ɗumi su a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma TikTok. Kai dai kawai kasance da gidan talabijin na Tozali domin jin halin da duniya take ciki daga haziƙan ma'aikatanmu. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
To madalla, mun da daga hutun rabin lokaci, an ce a sha ruwa a koma aiki. Kamar da ku sani, Muhammad Iskil sunana, Saifuddin Lawal Madaci ke tare da ni, Ibrahim Makama shi yake ɗaukan wannan hoto. Za mu tafi rahoton mu na gaba, inda babban hafsan tsaron Najeriya ya jaddada ƙudurin ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro da ƙasar Amurka.
Na'am. To a 'yan baya-bayan nan dai za mu iya cewa akwai wani ganawa da aka yi da wakilai na rundunar sojin Amurka, wanda an sha irin waɗannan ganawa da shi mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wanda idan za ka iya tunawa har ƙasar Amurka ya ziyarta akan wasu abubuwa da suka janyo cece kuce, wanda kuma ya je ya gamsar da su ya dawo. Bayan ya dawo ma aka ga wasu daga cikin wakilan rundunonin sojin ita Amurka sun ƙara biyo shi, an ƙara ƙulla alaƙa ta fahimtar juna da kuma taimakekeniya wanda za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a sassa daban-daban na ƙasar nan. To a baya-bayan nan ma wato babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, ya karɓi wakilan dakarun sojojin Amurka waɗanda suka kawo ziyara a ita headquarters tsaron Najeriya, wanda aka tattauna da su kan batutuwa da dama da suka shafi yadda za a inganta tsaro a Najeriya da kuma kawo ƙarshen kashe-kashen bayan Allah da ake yi ba su ji ba kuma ba su gani ba, wanda hakan ya janyo takaddama da dama tsakanin wato Kiristoci da kuma Musulmi, wanda ake cewa Musulmai ne suke kashe Kiristoci a arewacin Najeriya, bayan wata ziyara da wata wakiliya ta Amurka ta kawo ta tabbatar da cewa wannan magana babu ita. Bayan nan ma wakilai daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun ziyarci Najeriya kuma sun ziyarci jihohi da dama, inda suka je suka tabbatar da cewa wannan magana ba haka take ba, kuma waɗanda suka fi cituwa a waɗannan hare-hare da ake yi 'yan arewacin Najeriya ne, kuma yawancinsu Musulmai ne. A wannan yasa aka kawo ƙarshen zarge-zargen da ake yi na cewa ana kisan kiyashi akan Kiristoci a Najeriya. To an jaddada wannan buƙata na kuma taimakawa Najeriya da irin dabarun yaƙi da kuma kayayyakin aiki na zamani waɗanda za su kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin arewacin Najeriya da kuma kudancin ƙasar nan, kuma a samu zaman lafiya mai ɗorewa kamar kowace ƙasa.
To bari mu je mu ɗauki wannan rahoto.
Da muka je ga batun da ya shafi tsaro kuwa, babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, ya sake tabbatar da aniyar rundunar sojojin Najeriya na ci gaba da ƙarfafa dangantakar haɗin gwiwa tsaro da Amurka. Yana mai cewa wannan haɗin gwiwa zai taimaka wajen yaƙi da ta'addanci, masu tsatsauran ra'ayi da sauran barazanar tsaro da ke addabar Najeriya da nahiyar Afirka baki ɗaya. Ga dai Fatima Baba Malam ɗauke da ƙarin bayani.
Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, ya sake jaddada ƙudurin rundunar sojin Najeriya na ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro tsakanin Najeriya da Amurka domin inganta zaman lafiya da tsaro a ƙasar nan da ma yankin Afirka baki ɗaya. Janar Oluyede ya bayyana hakan ne a lokacin da mataimakin sakataren harkokin Afirka na ma'aikatar harkokin wajen Amurka, Mr. Frank Garcia, ya kai masa ziyarar girmamawa a hedikwatar tsaro da ke Abuja. A wajen taron, babban hafsan tsaron ya samu wakilcin babban jami'an tsare-tsare da manufofin tsaro na hedikwatar tsaro, mataimakin shugaban rundunar sojin sama, Air Vice Marshal Francis Edosa. Da yake jawabi a madadin babban hafsan tsaron, Air Vice Marshal Francis Edosa ya yi maraba da tawagar Amurka, inda ya bayyana cewa dangantakar da ke tsakanin Najeriya da Amurka ta samo asali ne daga girmama juna, bin ƙa'idojin dimokuraɗiyya da kuma manufar bai ɗaya da tabbatar da zaman lafiya da tsaro a matakin yanki da na duniya baki ɗaya. Ya kuma yaba da irin gudunmawar da gwamnatin Amurka ke ci gaba da baiwa Najeriya, musamman a fannonin horas da jami'an soja.
Musayar bayanan sirri, yaƙi da ta'addanci da kuma bunƙasa cibiyoyin tsaro. Air Vice Marshal Edosa ya ce sauye-sauyen da ake gani a yanayin tsaro a nahiyar Afirka sun nuna akwai buƙatar ƙara haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe domin tunkarar matsalolin ta'addanci, masu tsatsauran ra'ayi, manyan laifuka da ke ƙetare iyakoki da kuma sauran sabbin barazanar tsaro. Ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa wannan ziyara za ta ƙara bunƙasa dangantakar tsaro tsakanin ƙasashen biyu tare da faɗaɗa haɗin gwiwa a fannoni masu amfani da ɓangarorin biyu. Haka kuma ya sake tabbatar da cewa rundunar sojojin Najeriya za ta ci gaba da aiki da ƙwarewa, kare zaman lafiyar yankin tare da ci gaba da haɗa kai da ƙasashen duniya domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya da ma nahiyar Afirka. A nasa jawabin, mataimakin sakataren harkokin Afirka na ma'aikatar harkokin wajen Amurka, Mr. Frank Gracia, ya gode wa hedikwatar tsaro bisa kyakkyawar tarbar da aka yi wa tawagarsa, ya kuma sake tabbatar da aniyar gwamnatin Amurka na ci gaba da ƙarfafa dangantakar dabarun tsaro da Najeriya, yana mai cewa Najeriya na taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya, kwanciyar hankali da kuma tsaro a yankin yammacin Afirka da ma nahiyar baki ɗaya. Mr. Gracia ya yaba wa ƙoƙarin rundunar sojin Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci da sauran matsalolin tsaro, tare da tabbatar da cewa Amurka za ta ci gaba da tallafawa Najeriya ta hanyar faɗaɗa haɗin gwiwar tsaro, ba da tallafin tsaro da kuma ci gaba da tattaunawar dabaru tsakanin ƙasashen biyu. Sannan ya ƙara da cewa ziyarar ta ba ɓangarorin biyu damar musayar ra'ayoyi kan halin da tsaro ke ciki a yankin, ƙarfafa fahimtar juna da kuma lalubo sabbin hanyoyin haɗin gwiwar tsaro domin cimma manufofin bai ɗaya na tabbatar da zaman lafiya da tsaro. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Muhammad Baba Malam, labaran Tozali TV.
To madalla, halga da Saifuddin. Yanzu kam za mu dubi wani rahoto, ina ga shine rahoton mu na ƙarshe. Dakarun Operation Enduring Peace sun kama masu kai 'yan ta'adda kayan aiki tare da kwato makamai da cafke waɗanda ake zargi a jihar Kaduna.
Na'am. To wato yayin da ake gudanar da wasu lamura na bibiya da kuma samun bayanan sirri a wasu dakarun sojoji na Enduring Peace da ke gudanar da ayyukansu a arewa ta tsakiya, wanda Kaduna tana ɗaya daga ciki, wanda akwai wani shingen bincike wanda aka samu nasarar kamar dakatar da waɗannan mutane wanda suke da alaƙa da 'yan tada ƙayar baya, wanda kuma wata mota ce ƙirar Marsandi aka tare su, aka yi bincike, su wajen uku ne zuwa nawa ne a cikin motar, wanda bayan an binciko an gano tarin makamai su bindiga ƙirar AK-47 da alburusai a cikin wannan motar, inda aka kama waɗannan mutanen gabaki ɗaya kuma aka miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ci gaba da bincike da kuma gano shin ina suke shirin kai kayan. Bayan binciken da aka gudanar da tambayoyin da aka musu, an gano cewa sun fito ne daga jihar Zamfara kuma za su nufi daga jihar Filato kai, kuma za su nufi jihar Naija, wanda jihar Niger na ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar matsalolin tsaro. Haka zalika ita jihar Filato na ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar matsalar tsaro. To a wannan hanyar tasu ne ta zuwa jihar Niger, wanda kuma ana kyautata zaton cewa waɗannan tarin makamai da suka kwaso a wannan mota za su kai wa 'yan ta'adda ne jihar Niger domin su ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Allah ya taimaka aka kama su. Wannan yake nuna cewa dakarun tsaron Najeriya da suke gudanar da ayyukansu a shiyoyi daban na Najeriya, musamman ma a Operation Haɗin Kai arewa maso gabas, Operation Fansan Yamma arewa maso yamma, Operation Enduring Peace arewa ta tsakiya, sun tashi haikan domin ganin cewa sun daƙile wato harkokin ta'addanci da kuma ayyukan masu basu tallafi, walau kayan abinci, man fetur, makamai, harsashai, bama-bamai da dai sauran kayayyakin more rayuwa da suke alamta cewa idan sun same su to za su ci gaba da gudanar da ayyukansu na ta'addanci babu ƙaƙƙautawa. Amma in an daƙile waɗannan wato hanyoyin samun irin waɗannan kayayyaki, to za ka ga cewa su ma sun fara saranda, suna miƙa wuya, wanda an ga irin haka a jihar Borno, wanda a baya-bayan nan an ga cewa da yawa wajen 300 sun miƙa wuya saboda rashin wato samun kayayyakin da za su gudanar da wato ta'addancinsu na kayan abinci, ruwan sha, Bindigogi, makamai da dama dai sun rasa. Wannan yasa suka miƙa wuya.
To madalla, wannan shine rahoton mu na ƙarshe, kuma haka shirin namu ya kawo ƙarshe. Godiya ta musamman ga abokin aiki Saifuddin Maraci da kai ci gaba da Allah ƙara taraki. Ibrahim Makama ta da ku Mujahid dan mutanen Wasasa shine sace ta ce mana wannan shiri namu. Muhammad Iskil Abdullahi ke cewa fi amanillah. Wassalamu alaikum.